Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin mai suna Rashin Jituwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jinjina kai suka yi tare da binta da addu'a. Da yammaci lis suka baro gidan walimar. Wannan karin Amira ce ke driving. Asiya na gefenta, Amila na baya tana waya da Aliyu saurayinta kuma yayan Asiya. Suna shigowa layin, motar Asim na fitowa daga layin. Budurwa ce zaune a gefensa, amma da alama ba musulma ba ce. Ya wuce suna ta dariyarsu cike da nishaɗi. Kaɗan ya rage motar bata kubce mata ba. Fakin ta yi gefen hanya ta ce, "Sis Mila, ɗan ƙarasa da mu gida. Juwa nake gani." Ba musu ta fito ta amsa, ko da suka isa gida har rufewa idanunta suke yi. Suna shiga falo ta zube saman kushin tana mai da numfashi. Da kallo suka bi ta ga abin dariya, amma suna tsoron rigimarta. Dafa saitin zuciyarta ta yi tana jan addu'a. Zuwa can ta tashi zaune ta sake kallon kan Amila ta dalla mata harara. Ita kan har ta kwashe da dariya, Asiya na taya ta. "Allah gidan Umma zan tattara kaya na in koma ko na huta da munafuncin ku. Ji ba fa kun sa ni a gaba kuna dariya kamar kun ganni saman bola ina hauka." Ta karasa zancen kamar za ta yi kuka. Haɗa idanu suka yi suka sake kwashewa da dariya. A fusace ta miƙe ta nufi falon Ammi. Da ƙarfi Asiya ta ce, "Yi maza ki tafi ki yi kukan kishin ki ke ɗaya." Cak ta tsaya ta jiyo ta nuna ƙirjinta. "Ni ke kishin?" "Eh, kishi kike idan ga alamun sanan ya bayyana a fili. Uwar sharri. Sai ki faɗa min kishin uban wa nake yi." Asale take maganar. Kishin ganin yaya Asim da budurwarsa. Dam ƙirjinta ya buga, dafa goshinta ta yi, amai ta ji ya soma taso mata. Ta danne bakinta ta buɗe a hankali cikin rawan murya ta ce, "Ni Juwairiya, my heart ta rasa abin yi wa kishi, sai na wancan bagidajen mai siffan fatalwa. Kai co, tur da wannan ballaga zanzance naki, mara madafa balle madogara. Kuma wallahi kika ƙara danganta ni da wancan tantirin, Allah kaɗai zai raba mu." Carab Amila ta amshi sai ta ƙara ɗin. Ai gaskiya ta faɗi, kina so kina kaiwa kasuwa. Na munafunci irin naki. Akwai malama, ki fito fili kawai ki faɗa mu taya ki kamfen. A guje ta kwasa zuwa kwamfan suka rufa mata baya cike da firgici. Amai tai ta kwarawa ta baki ta hanci. Jikinta sai rawa yake yi. Ta kai kimanin minti 4 tana yi sannan ya ɗan tsagaita. Ruwa Saf ya miƙo mata ta wanke baki. Sadiq ya bata towel ta goge sweat ɗin da ya feso mata. A hankali ta miƙe kama hannun yaran zuwa falo ba tare da ta amsa sannan da Asiya ke jera mata ba. A falon ta kuma zama, idanunta har sun canza kala. Zama suka yi a gefenta cikin sanyin jiki. Ta dube su murya a shaƙe ta ce, "Allah ya saka min ka jefa ni ina zaman zamana. Sorry Mira, wasa fa muke yi miki amma ba za mu sake ba. Kanku ake ji, ni dai Allah ya saka mu akan danganta ni da ɗan wahalar can da kuka yi." Shiru suka yi suna kallon ta cike da mamakin tsanar da take yi wa ɗan uwanta na jini. Saif da Sadiq suka kama hannunta cikin marairaita suka ce, "Anti Mira, ki yafe masu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son masu yawan haƙuri da yafiya." Jimtai sannan ta ce, "Kun ci albarkar yaran nan, na yafe muku." Ta miƙo masu hannu suka kama gami da runguma juna suka sanya dariya dukkansu. Sautin claps suka jiyo a bayansu suka jiyo a tare. Abdul ne da Ammi tsaye. Da sauri Asiya ta ruga ɗakin su Amira, wai kunyar sirkanta take ji. Bayanta Abdul ya bi ba ko kunya. Sannu da dawowa suka yi wa Ammi. Tana amsawa amma hankalinta na kan Amira. Ganin haka sai Amira ta yi hanzarin faɗawa jikinta tana cewa, "Amina, ina son ki fiye da komi a duniya." Shafo gadon bayanta ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Wanda nake miki ya fi ƙarfin misali, mamana." Wasa-wasa maganar su Asiya ta kasa ɓace mata, haka ganin da ta yi ma Asim da budurwan nan shi ma ya tsaya mata a rai. Siririn tsaki ta ja tare da tashi zaune. Agogo ta duba ta ga 9:30 na dare, ta san lokacin barinsa falon Abu bai yi ba. Durowa ta ta zira dogon hijab a saman kayan barcin da take sanye da shi. Babu kowa a falon, dama ta san haka zai kasance. Ta ƙofar kicin ta bi ta fito ta bayan ɗakinsa. A hankali ta turo ƙofar ɗakinta ta ji ta a buɗe. Hamdala ta yi a ranta. Cikin sanda ta isa cikin bedroom nasa. Ba ɓata lokaci ta ɗauko condom a cikin bedside drawer. "Ni ne maganinka tunda baka tsoron Allah. Ai yanzu ka ji tsoron ɓacin ran iyayenka. Dan tarko zan ɗana maka. Kowa ya gane halin shaiɗancin da kake ciki. Wataƙila ka natsu ka bar saɓon mahaliccinka." Ta ƙyalƙyale da dariya sai kuma ta kame baki tana waige-waige. Fitowa ta yi da sauri ta kama door za ta murɗa. Ta tsinkayi muryansa. "Zo in baki abin da kike wa kishi. Kin ga kenan ba sai kin wahala haɗa ni da mahaifana ba, balle su yi fushi da ni. Su ce za su aura min ke." Yana magana ne yana tunkaro ta, jikinsa ba riga sai boxer. Condom ɗin ne ya faɗi, jikinta ya soma rawa. Dan bata taɓa ganin namiji tsigil haka ba. Fisgelan hijabin nata yayi ya cilla gefe. Ta ƙwalla ihu ta ja baya. "Don't touch me yaya," ta ce cikin gargaɗi. Mari ya falla mata ya yi bal da ita ta faɗi ƙasa. Ya nuna ta cikin fushi, "Ni ba yayanki bane, ba gidaje ne, ɗan wahala kuma masomin maita. Don haka kada na sake jin kin kira ni da yaya, da fatan kin ji ni da kyau." Haɗiye kukanta ta yi ta amsa eh, don ita kanta Bata san sadda ta laƙaba masa yayan ba. Good girl, to taso mu je ki amsa abin da kike marari. Dan dama shine ya kawo ki turakana. Idanu waje, hawayen takaici na zubo mata, ta ce, "Ni ka ƙyale ni na tafi. Bana son ka ce na ce, kuma mugun fatar da kake bibiya ta da shi, Allah ya bi min hakina. Dan ba zan taɓa yafe maka ba." Ɗora kafar sa yayi saman laps nata da ke bayyane, ya danna da ƙarfi. Ta yi hanzarin ture sa, ta miƙe cikin jan hanci, ta soma jan guntuwar rigar jikin wacce iyakar tsayin ta rabin laps nata. Tsotsa lip nasa yayi, ya fisgo ta ya manna a kirjinsa tare da haɗe bakinsa cikin nata. Tana cirjewa tare da kai masa duka. Ya ɗauki lokaci yana kissing nata kafin ya cire bakinsa yana mai kallon fuskanta. Idanunta lumshe, hawaye na zirara, sannan cheek nata kamar an buɗe ta. Iskan bakinsa ya hura saman hawayen, ta yi hanzarin buɗe eyes, ya ɗage giransa sama cikin murmushi ya ce, "Na jarumtar gami da juriyar naki suke yi." Da ƙarfi ta kai wa ƙirjinsa mahaukacin duka tare da ture sa baya. Ya saki ihu mara sauti. Ya wuta tofar a ƙasa cikin muryan kuka ta ce, "Allah ya saka min." Nufo ta yayi a fusace, ta daka tsalle zuwa bayan cushion, ta nuna sa da yatsa, bakinta tare da jikinta na nazarin alamun a tsorace take, ta ce, "Asim, ka rabu da ni na ce wallahi, ko in yi ma ihun kwarto." "Wanda ya fasa ya raina ubansa," ya ce tare da binciko ta kamar mage. Ya dawo da ita gabansa, ya kai wa ƙirjinta duka, ta ƙwalla ƙara, ya maƙe bakinta, durƙushe ya sa leg ya tura ta ta faɗi. Za ta miƙe, ya kuma tura ta, ta koma kwance, ya sunkuya, ya danƙi sumar kanta, ya miƙar da ita, a haka ya jijjiga ta. Marayan kuka ta saki tana dafa hannayensa da ke riƙe da sumar nata. Bakinsa ya kai dab da iya nata ya ce, "Yau sai na koya miki hankali. Dan Allah ka yi haƙuri ka sakar min suma. Kada ka ja min ciwo, wallahi da zafi." Cikin kuka take roƙonsa. Ruga ta saman cushion yayi, ya matse mata baki da hannunsa yana mai cewa, "Let me warn you, this dirty mouth mai wari kamar mushen kare. Duk ranar da na kuma jin bad word ya kuma fitowa cikinsa, like masomin maita, bagidaje, ɗan wahala, tantiri, mai fuska biyu and so on. Da kuma fatan alkaba'iran da kike jifana da su, duk na kuma jin su sun sake fitowa daga bakinki, lallai sai na cinye bakin kowa ya huta da jin fitsararsa." Ya saki bakin bayan ya dalle shi da yatsa. Ihun azaba ta saki, dafa da bakin ta ce, "Allah ya isa, mugu azzalumi. Allah sai ya saka mu, kuma iskancin da ka yi min nace wutan jahannama zunubi a kanka, tunda faɗe ka yi min ba da son raina ba, kuma kai ne ƙazami mai warin baki wanda najasa ya yi wa katutu dan taɓewa iskanci har da wacce kuka bambanta addini. Tir wallahi da halin akuyanci." Cikin gunjin kuka duk take maganar. Tsira mata idanu yayi riƙe da waist nasa yana mamakin rashin tsoronta. Harara ta zabga masa, ta tashi zaune ta janyo hijabi. Kafin ta zira ya fusge ya ɗaga ta cak zuwa bedroom nasa. Ya cilla saman bed, za ta miƙe ya take laps nata da kafafunsa. Ta koma kwance ba shiri tana mai furta, "Wayyo Ammi, zai kashe ni. Umma, ki zo ki taimake ni." "Not yet, yarinya, ba dai ni ne najasa yi wa katutu ba. To bari ke ma in sanya miki najasar. Kin ga kenan mun zama ɗaya. Dama ni tantiri ne a wurinki, yanzu ke ma za ki zama tantiriya. Shikenan mun zama tantirai." Ya ƙarasa maganar cikin murmushi. Jikinta ne ya soma rawa ganin ya soma son zame boxer nasa. Numfashi ta ja tana ɗaga hannu. "Na tuba, dan Allah ka bar min martabata. Kada ka illata min rayuwa. Ki min shiru ko yanzu in sumar da ke," ya ce cikin tsawa. "Ka kashe ni kawai. Shi na fi buƙata akan ka yaga min yanci," ta amsa masa. "Shegiya, bakinta baya mutuwa," ya furta yana mai ɗora hannunsa saitin heart nata. Da sauri da sauri heart ɗin ke harbawa. Ya jinjina kai cikin cije lips. Ya dawo da hannun ƙasa ya ture rigan sama. Ya riƙo ta, wani ihu ta ƙwalla tare da ɗauke wuta. Tsira mata idanu ya cike da tsoro yana jan hailala a cikin ruhinsa. Hannunta ya ɗaga ya saki ya koma ya raf. "Na shiga uku, daga wasa zan jefa kaina cikin masifa. Wayyo Allah na, ya rabbi igfirli." Jin kamar damshin ruwa a gwiwarsa ya fahimci fitsari ta yi masa saman gado. Saukowa ya ɗauke ta cak cikin sanda ya isa falo ta ƙofar kicin. Babu kowa a ciki, don haka sai ya shimfiɗe ta a saman rug ya bar wurin cikin rawar jiki har ya fice, sai kuma ya dawo ya laɓe a kicin gabansa na faɗuwa. Addu'ar shine Allah ya sa ba mutuwa ta yi ba. Minti 5 da tsayuwarsa ya tsinkayi sallallamin Ammi. Hannu ya ɗora saman kansa cikin karaya, zuwa can ya jiyo sautin fitar tari gami da kuka. "Alhamdulillah," ya furta a hankali. Jin tana ɗan sauran numfashi, cike da kuzari ya fice zuwa side nasa. Hijabinta ya soma cin karo da shi da shigarsa. Ɗauka ya nufi bedroom. Zama ya kan gado ya tura hannayensa cikin sumarsa. Face nasa ɗauke da murmushi. "Na san yanzu ta tsorata da ni. Dole ta kiyaye ni," ya furta a fili. Yana bai fara a kwance ta baya. Aikam sai cikin fitsarin da ta cilla masa sai da ya firgita ta. Da sauri ya tashi yana yamutsa fuska. Kuka take ta rerawa tun bayan farfadowarta. Ammi, Abu tare da Amila sun yi tsuru suna dakon bayanin da zai fito bakinta akan dalilin sumarta. Sai dai bata yi niyyar cewa da su komi ba. Ganin haka Abu ya umarci Amila ta kama ta zuwa ɗaki, in ya so gobe kamin ya fita ya ji dalilin. Suna wucewa Amma ta miƙe za ta bi bayan su Abbi. Ya riƙo hannunta yana cewa, "No Aminatu, yanzu lokacin Habib ne." Murmushi ta yi ta ja hancinsa. Ya kanne mata ido ɗaya, da sauri ta nufi bedroom nasu. Ya rufa mata baya yana dariya ƙasa-ƙasa. Suna shiga ɗakin, direct bedroom ɗin Amila ta nufa da ita. Ruwan wanka masu zafi ta haɗa mata. Ta matso inda take jingine, ta ɗago kai sama, hawaye na ta zirara. Dafo shoulder nata ta yi ta ce, "Stop crying sis, be patient please. Na san ba kowa bane ya sanya ki zubar da hawayen nan ba sai Yaya Asim." Ta ƙarasa maganar kamar za ta sanya kukan ita ma. Faɗawa jikinta Amira ta yi, tana mai ƙara volume na kukan. Shafa bayanta Amila ta yi ba tare da ta ƙara magana ba. Da kanta ta zara jikinta bayan ta tsaida kukan. Ganin ta samu natsuwa sai ta fice daga toilet ɗin. Durƙushewa ƙasa ta yi cike da jin baƙin ciki na wulaƙancin da Asim ya yi mata. Ko da wasa ba ta taɓa tunanin iskancin Asim ya kai haka ba. Wato ba dan ta suma ba, ƙila da yanzu ya gama yi mata illa cikin rayuwa. Ta yi maganar zuci. Tana wanka tana tsine masa a fili. Ko da ta fito tuni zazzaɓi ya saukar mata. Cikin rawar sanyi ta dubi Amila ta ce, "Don Allah ki rufe ni, ina jin mutuwa zan yi." "A'a Amira, ki daina irin wannan maganar. Komai yayi zafi maganinsa addu'a. Don haka ki miƙa lamuranki ga Allah sai ki ga komai ya zamo tarihi." Juya kanta ta yi gefe ta ce, "Na san da haka, ni dai ki ƙara mun bargo domin ji nake kamar ina cikin ice." Rufe ta ta yi ta kamo hannunta ta riƙe gam ta soma magana. "Sis Mira, ina mai baki shawara da ki fita harkan Yaya Asim. Kada wata rana ya kai ki ya baro, dan na san shi ne ya burgida ki, dan na ga sadda kika fice zuwa ɗakinsa. Faɗa wa su Ammi na ƙi dan ban san dalilin zuwar naki ba." Kaɗa kanta ta yi, haƙoranta na haɗuwa da juna ta ce, "Ɗauko min paracetamol da Sudrex tare da ruwa, idanuna kamar za su fito don ciwon da kaina ke yi min. Kuma na roƙe ki don Allah kada su ji na je wurin wofin can." Girgiza kai ta yi ta miƙe zuwa ɗaukan maganin. Bayan ta gama sha ta janyo bargo ta rufe ruf har saman kanta. Numfasawa Amila ta yi ta miƙe tana cewa, "Allah ya baki lafiya. Amma dai ki yi wa kanki faɗa tun da wuri." Washe gari da zazzaɓi ta tashi, sai dai bai yi zafin na jiya ba. Tana kwance barci na son ɗaukanta, amma ta shigo ta zauna gefenta. Hannu ta ɗora saman sumarta ta ce, "Mama na, har yanzu jikin ne?" Gyaɗa kai ta yi, idanunta ya ciko da ruwa. "Oh mama na, ba kuka na ce ki yi min ba." Ta furta a hankali. Ɗagowa ta yi ta kwanto jikin Ammi tana ƙoƙarin mai da hawayen. "Abbanku na jiran ki a falo domin ki yi masa bayanin abin da kika gani da ya tsorata ki har ya kai ki ga suma jiya." "Ammi, ki ce masa ba komi. Kawai mafarki na yi shine na tsorata." Ta ce tana kau da fuskanta gefe. Shiru Ammi ta yi tana son gano gaskiya. Cikin dakiya ta kuma cewa, "Amma kin san ina tsoron maciji ko da a fim na gani. To jiya mafarki na yana bi na ina gudu. Dab da zai kama ni na farka shine na fito falo a gigice. Ina fitowa na ga kamar wullawar inuwar macijin. Sai kawai na faɗi, ban san sadda na suma ba. Allah ya ƙara tsarewa, amma dai ki riƙa addu'a yayin kwanciya barci." Amma ta ce cikin nuna gamsuwa da zancen nata. "Tam Ammi," ta amsa tana mai hamdala da ta samo mafita cikin sauƙi. "Tashi mu je ki karya sai na yi miki allura kafin na wuce clinic." Miƙewa ta yi suka fito, sai shagwaɓa take yi wa Ammi kamar wata baby. "Mama na, ki duk abinki za ki yi ki gama, sai dai na yi miki allura nan." "Please Ammi, I hate it." "Oya, shanye tea ki gani. Kina ɓata min lokaci. Burin ki dai sai na makara. In kuma kina son ya kira yaro na ne ya riƙe min ke." Da sauri ta kafa kai bata cire ba sai da ta shanye. Ta riƙe hannun Ammi gam cikin rawan murya ta ce, "Zan tsaya mu je ki yi min Amina." Shafo fuskanta ta yi ta ce, "Calm down mama na. Dama so nake ki sanya wani abu a cikin ki, amma ba allura zan yi miki ba." Murmushin jin daɗi ta yi tana mai runguma Ammi. Buga bayanta ta yi ta ce, "Ko dai yau za ki raka Ammi clinic ne?" Cike da zumuɗi ta amsa, "Eh za ni, dama na rabu da ziyartar marasa lafiya. Ni ma za ni Ammi," Amila ta ce. "Ok tam, ku yi sauri ku shirya, na ba ku 10 minutes." "Tam amminmu," suka furta a tare suna mai nufar ɗakinsu. Da murmushi ta bi su ta furta, "Allah ya nuna min ranar aurenku." "Amin," Asim ya ansa sadda ya shigo ya ƙaraso ya sunkuya gabanta. Cike da ladabi ya ce, "Ammi, barka da tashi." Dafa kansa ta yi sannan ta amsa, "Barka ka dai Muhammad. Da fatan ka tashi lafiya." "Lafiya lau," ya amsa yana sunna kai. Dan gani yake kamar Amira ta sanar da ita abin da ya yi mata jiya. "Kaga, da ka yi breakfast ai da sai ka sauke mu a clinic. Yau ina mararin tafiya da yara na su yi ziyara." "Ba komi, sai mu je din. Kuma yau Alhamis ina azumin nafila." "Oh, haka ne fa."
Fa na tuna kam, Allah dai ya bada lada. Amin Ammi. A razane ta ja baya sadda suka fito cikin shiga iri ɗaya kamar 'yan biyu. Jikinta na rawa don bata yi zaton ganinsa ba. Idanu suka zuba mata ganin yadda ta razana da ganinsa. Lamarin ya ba su mamaki, shi kamar murmushi yake ta jifarta da shi yana shafar sajensa. A sanyaye ta juya za ta koma ciki, amma ta ce, "A kul kika koma. Yi maza ki wuce mu je." Kanta sunkuye ta zo wucewa ta gefensa. Ya fakaici idanun su Ammi ya hura mata iska a kunne. Da sauri ta fice tana jan Allah ya isa amma cikin ranta. Ko a cikin motar hira tsakanin Ammi, Asim da Amila yake gudana. Amira kam ta takure gefe kanta a ƙasa kamar wadda aka sanya wa magana. Miro ya saita inda take yana kallon inda take a fakaice. Tana ji a jikinta kallonta yake yi, shi yasa take ɗago kanta. Baƙin ciki ne ya cika ta na tafiya cikin motarsa, ga kuma wani lamari mai kama da kunyarsa da yake muntsilar ruhinta. Siririn tsaki ta ja wanda ya tsaya iyaka lips nata. Sarai ya ga tsakin, sai kawai ya girgiza kai tare da sakin murmushi mai sauti yana cewa, "Amina, ina ganin ki haɗa ɗiyarki da likitan ƙwaƙwalwa dan na ga alamun hauka a tattare da ita." Asim, ka shiga hankalinka, bana son jan magana. Ba nan kai ne ka haukata can ba mu labari. Dariya yi saki, Amila na taya shi. Kwantowa ta yi jikin Ammi ta limshe idanu. Hawaye suka zubo mata shar. Rarrashinta Amma ta soma yi har ta yi nasarar ganin ta daina kukan. Ko da suka isa clinic ɗin, Ammi ofis nata ta wuce, su kuma ta umarce su da su tafi gaisar da majinyata. In sun kammala su same ta a ofis. Kamar za ta tsala ihu haka ta ji sadda Ammi ke ba su umarni. Gaba ta yi ta bar su kafin su cin mata har ta ɓace masu. Ɗakin yara ta shiga, su kuma da na manya suka soma. Don hakan san ba su haɗu da juna ba. Har ta kammala ziyararta ta koma ofis wurin Ammi. Ta zauna tana kallon yadda take gudanar da aikinta cikin ƙwarewa. Har bayan la'asar tana tare da Ammi. Su Asim kam ko ƙeyarsu Ammi bata sake gani ba har zuwa lokacin tashin ta yi. Sai ta kira Abdul ya ɗauke su. Su Asim kuwa da suka gama gaisar da marasa lafiya, wani tsohon kamfani na sarrafa ɗanyen man gyaɗa da ya mutu ya tafi dubawa don yana son ya saya ya farfaɗo da shi. A can suka ɓata lokaci, ganin haka sai suka wuto gida. Amila ta yi musu girki. Bayan sun kammala ci, fice akan zai biya ya ɗauko Ammi. Sai dai sun sha bamban domin yana fita gida su Ammin na shigowa. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya ta koma tamkar mage da ɓera. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rashin Jituwa. Da fatan littafin yana ƙayatar da ku. Da fatan kuma za ku yi mana comment da ra'ayoyinku game da wannan littafin. Sannan kuma.